Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Official Ado Gwanja TV. Hakika yau mun kawo muku wannan sabuwar takaddama ne wacce ta ɓarke tsakanin Murja da ita da Samha bayan an kore ta daga Kannywood, an dakatar da ita na tsawon wani lokaci. Ku saurari wannan bidiyon domin jin abin da Murja take cewa.
Su kika ki bankaɗawa, to me zai hana ki bankaɗa musu kawai don ki samu ki zauna lafiya, tunda kina son zama a inda suke kuma kina son zama da su, kuma kin ga harkar nan kina bankaɗawa, to kawai ki bankaɗa musu su iba a wuce gurin, ki zauna lafiya, a daina miki wannan korar karnukan ta yau daban ta gobe daban, tunda harkar nan ke kin sani na sani kina bankaɗa, kawai ki bankaɗa musu a wuce gurin ki zama.
Wannan shine haƙiƙanin abin da Murja Kunya ta fito tana gaya wa Samha akan korar da aka yi mata a Kannywood. Bayan dai wannan jaruma ta sha caccaka a kafofin sada zumunta daban-daban, shine ita ma Murja Kunya ta fito take gaya mata wannan magana akan cewa ta je ta yi ga abubuwan da ya dace ta je ta yi. Wanda da yawa shi ma ya ɗau hankali yadda abin har ya kai ga hatsaniya a tsakaninsu. Shine na ga ya dace na kawo muku wannan faifan bidiyo namu na wannan gida mai albarka na Official Ado Gwanja TV. Dama na gaya muku har kullum in dai kuna tare da Official Ado Gwanja TV ba za ku rasa dukkan wani labarai wanda ya shafi Kannywood ma da ma jaruman masana'antar Kannywood, kama daga kan mawaƙa da 'yan fim ɗin da ma kowa da kowa. Ita dai wannan jaruma Samha ta fitar da wani faifan bidiyo ne wacce ta yi shiga wacce bata dace da ɗa'ar addinin Musulunci ba, wacce har shugaban Kannywood ya gani, wato Malam Abba na Abba Almustapha, wanda a lokacin ne ya yi yunƙuri ya ce ya dakatar da ita na tsawon shekara 2, wanda a lokacin abin ya ɗau hazo a social media, ya yi ta yawo, ya yi ta yawo, ana caccaka jarumar, gani ake bai dace ba da ta yi wannan shigar tana musulma, shi ma har aka ga bai dace ba akan dakatarwar da ya yi mata. To shi ne fa abin ya yi ta ɗaukar ɗumi, ita ma Samha ta fito ta yi bayanin da ya dace. Kwatsam shi ne ita ma Murja Kunya ta fito take wannan bayanin. Ka biyo ni ta cikin wannan bidiyon domin jin bayanin ita kanta Samha, ka ji ƙalubalen da ta fuskanta bayan ta saki wannan bidiyon. Haƙiƙa dai gaskiya harkar Kannywood akwai ƙalubale a cikinta a yadda ta fito take faɗi. Insha Allahu in dai kana tare da Official Ado Gwanja TV ba za ka rasa dukkan wani update da ya shafi Kannywood ba. Kar a manta a danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ku gani. Ku kasance da Official Ado Gwanja TV domin samun update a.